Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka. Barkanmu da saduwa da ku a wannan bidiyo a wannan channel mai albarka. Kamar yadda muka saba kawo fassarori dangane da wasu mafarkai, a yau ma za mu yi fassara dangane da wannan mafarki na kamun kifi, wanda yake da muhimmanci sosai ga ‘yan uwa su san shi ko kuma suke yawan tambaya a kansa. Don haka idan yau ne ka ziyarci wannan channel namu, sai a yi subscribing domin samun ilmomi da sirruka da wasu shawarwari wadda muke kawowa a wannan channel mai albarka domin mu taimaka ma 'yan uwa da abokan arzika. Da farko ya kamata mutum ya sani akwai wasu mafarkai da muke yin su ba su da fassara, sakamakon mun yi su a wasu lokutan da mafarki ba zai zama gaskiya ba, ko kuma mun kwanta da tunanin wasu abubuwa a cikin zuciyoyinmu, ko na son wannan abun ko kuma na ƙin abun, wadda hakan yakan haifar da wasu mafarkai wadda ba lalle ne mafarkin mutum ya zama gaskiya ba a wannan lokaci. Mutum yakan iya kwanciya da lamari, yanayi na tsoro ko damuwa ko wani abu, to ba lalle ne wannan mafarki ya zama gaskiya ba, amma a wasu lokutan akan samu su zama gaskiya. Mu sani mafarki wani muhimmin al'amari ne wanda yake bayyana wa mai mafarki wasu al'amura da za su faru da shi na alkhairi ko na sharri, ko kuma yana nuna masa wani bishara da zai samu na alkhairi duniyansa da lahiransa. Hakan ya sa muka ɗauki wannan mafarki na kamun kifi domin mu kawo bayanansu, domin mu ilmantar da mutane, musamman waɗanda suke yawan tsintan kansu cikin irin wannan mafarki. Za mu yi bayani takaitacce a cikin wannan bidiyo. Idan mutum ya kasance yana da wani yanayi na mafarki da ya yi da kifi, zai iya rubuta mana a comment section domin mu duba mu amsa masa. Malaman mafarki sun kasa mafarkai zuwa dangogi daban-daban bisa ga yanayin mutane, yaro, babba, ko matar aure ko wacce ba ta da aure. Sun karkasa kowane nau'i na mutum idan ya mafarki ana fassara masa ita bisa ga yanayin matsayinsa. Idan ɗan kasuwa ya kasance ya yi mafarki yana kamun kifi, wannan yana nuna masa cewa zai samu jama'a da kuma alkhairai da kuma kwastomomi a cikin harkokin kasuwancinsa. Idan kuma ya kasance ya yi mafarki yana ƙoƙarin kamun kifin sai ya ga bai kama su ba har ya tashi, wannan yana nuna masa cewa zai yi fama da kwastomomi, ma'ana zai iya rasa abokanan hulɗansa, ko kuma yana buƙatuwa zuwa ga samun kwastomominsa, amma kuma hakan bai cimma nasara ba. Idan matar aure wacce ba ta da juna biyu sai ta yi mafarki tana kamun kifi, to wannan mafarki yana nuna mata cewa nan ba da jimawa ba za ta samu juna biyu. Kamar dai yadda na faɗa a farko, dukkan waɗannan mafarkai suna zuwa ne a yayin da aka samar da mafarkin a wasu lokutan da mafarki ke zama gaskiya. Don haka ya kamata a kula da lokacin da mafarki ya zo wa mutum. Zan sake nanata lokutan da mafarkin ke zama gaskiya domin mutum ya kula da irin wannan lokaci, kasancewar wasu sukan yi mafarkin idan aka musu fassararsu sai su ga mafarkin amma al'amarin baya faruwa da su, wasu kuma al'amarin yakan faru da su ba su ma san a mafarkin da suka yi ba ne abun yake zuwa musu. Farkon dare, misali daga ƙarfe 9, 10 zuwa 12n dare, wannan lokaci idan ka yi mafarki ba ya cika zama gaskiya ba. Amma abin da ya kama ƙarfe 1n dare, 2, 3 zuwa 4 asubahi, wannan lokaci ana samun mafarki yakan zama gaskiya. Hakanan kuma idan mutum ya yi mafarki a lokacin da ake sanyi sosai, to wannan mafarki bai cika zama gaskiya ba. Hakanan kuma idan mutum ya yi mafarki bayan sallar asubahi ko lokacin sallah, ma'ana ana sallah sai ka yi mafarki, Irin wannan mafarki baya zama gaskiya, bai cika zama gaskiya ba. Haka nan mafarki da ake yawan yin su bayan baccin safe ƙarfe 6 mutum ya kwanta bacci, shi ma mafarkin bai cika zama gaskiya ba, amma akan samu ɗaiɗaiku wadda suke zama gaskiya. Haka nan baccin rana, idan mutum ya kwanta bacci da rana, mafarkinsa na iya zama gaskiya a wannan bacci nasa. Don haka mafarki da kamun kifi yana nuni da samun alkhairai ko samun arziki da wadata. Idan mace budurwa ba ta yi aure ba ta yi mafarki tana kamun kifi, to wannan yana nuna mata cewa za ta samu manemi ko saurayi mai albarka a cikin wannan 'yan kwanakin ɗin. Haka nan idan mutum ya gani ya yi mafarki yana kama kifaye guda ɗaya ko biyu, to wannan yana nuna masa cewa zai auri mata ko kuma zai haifi mata masu albarka a cikin rayuwarsa. Ko kuma idan ya gani yana kamun kifin na da yawa, ma'ana kifayen suna da yawa, yana ta ƙoƙarin kama su ko ya kama su da yawa, to wannan yana nuna masa cewa zai samu kuɗaɗe masu tarin yawa a wannan shekaran ko a wannan 'yan kwanakin. Sa'annan kuma idan mutum ya kasance yana so ya kama kifayen, sai kuma kifayen suke zille masa a hannunsa, ma'ana ya kasa riƙe su, to wannan yana nuni da cewa zai rasa wasu damammaki daga cikin daman da yake zuwa masa a cikin al'amura na rayuwarsa. Allahu a'lamu. Don haka kar a manta a yi subscribing wannan channel, a yi liking video, a kasance tare da mu domin samun ilimomi dangane da mafarkai da kuma wasu sirruka da muke badawa a cikin wannan channel domin taimakawa 'yan uwa da abokan arzuka.